Laifinmu ne ko laifin Buhari ne ko laifin Emefiele ko laifin kuma manajojin banki ne? Ku biyo ni za ku fahimci ko laifin waye. Ni ma ban sani ba, amma dai a iya fahimta na zan yi bayani dalla-dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci masu sauraron mu. Zan yi wannan ɗan tsokacin ne kaɗan akan abubuwan da ke faruwa akan canjin kuɗin nan. Mutane suna ta tambaya na, wannan ya kira ni, wannan ya chatting ɗina, wannan ya meye. To already dai gashi zan dunƙule, zan yi bayani bisa ga tambayoyin da ake min masu nauyi-nauyin. Yauwa, akwai wayanda suke su direct kawai tambaya ne wai laifin waye, waye ya jawo wannan abun? Waƴansu su ce Buhari ne su zage shi, waƴansu su ce Emefiele ne CBN gwamna su zage shi, wani su ce manajojin banki ne su zage su, wani su ce to laifin kowa ne kuma ba laifin kowa ba ne. Laifinmu ne mu 'yan Najeriya nike ga ko? Amma dai ko laifin waye, ina ga za ku iya fahimta a cikin bidiyon nan. To yanzu bari mu wuce kai tsaye. Ainihin gaskiya, tambaya na farko da ake yin man a nan shine, yawanci masu POS ne, agent suna tambaya na, please wai yaushe da Allah oga, waƴansu su ce yaushe za a rufe ansan kuɗin nan ne a matsayin mu masu POS, yaushe za mu daina ansan tsofaffin kuɗi, yaushe za mu daina bayar da kaza, yaushe za mu daina kaza, yaushe za mu fara samun sababbin kuɗi? Da Allah ta ya za a yi mu samu sababbin kuɗi ne? Kaza kaza kaza. To ni ma ban sani ba, amma dai za ku ɗan ji a bayani na. Maganan gaskiya, magana irin na gaskiya, magana 'yar Allah, ni shawara na na farko a nan shine, kafin mu je asalin tambayan naku na laifin waye, kafin in faɗi ko laifin waye, yanzu bari in fara da shawara. Shawara na na farko a nan shine mu masu POS agents mun zo ne ba wai don mu samu kuɗi ba kawai. Duk wanda zai yi sana'a don ya samu kuɗi kawai, to gaskiya ba mutum ba ne wanda ya kamata a fuskance shi da ci gaba. Ana yin sana'a ne yawanci ba wai don samun kuɗi kawai ba. Ba wai na ce ba don samun kuɗi ba fa. Eh, za a samu kuɗi amma don taimakon jama'a. Duk wanda yake so ya samu ci gaba a cikin sana'an shi, to maganan gaskiya ya zama cewa kashi 50 cikin 100 saboda ya taimaki jama'a yake wannan sana'a. Ko da jama'a sun fahimci haka ko da ba su fahimci haka ba, wani zai riƙa ganin cewa ƙarya ne, don ya samu kuɗi ne. Kar ka damu da shi. Kai ka san kana taimakon a cikin zuciyanka, ka damu ka rabu da shi kawai. Allah ma ya san kana yi. Domin idan misali yanzu zai je banki ne ya sa kuɗi, zai ɓata lokaci, zai mene, zai bi layi, ƙila ma wani daga karkara ne sai ya hau mota ya je bankin, nawa zai kashe kuɗin mota? Wannan ɓata lokacin da zai yi, ya gwammace ya je ya baka kuɗi ka je ka sa mashi, shi ya zauna a gida ya business ɗin shi. To maganan gaskiya akwai mutanenmu na karkara wa'inda ba su san ma meye banki ba, wasu har yanzu ba su yarda da banki ba. Saboda haka mu yi haƙuri ko saboda su mu ci gaba da ansan kuɗi, amma kuma mu riƙa gaya masu cewa su fai gaggawa su kawo kuɗaɗensu a je a shigar masu da shi. Wannan maganan ita ne abin da nake so in maimaita ta da yawa. Mutane, ku fito da kuɗaɗenku wanda kuke tsoro kar su lalace su yi expire. Ku ba agents na kusa da ku ya je ya kai muku banki, wanda ba zai iya zuwa bankin ba. Wanda kuma yake da account ya bayar a sa mashi a account ɗin shi. Wanda kuma yana da account ɗin ne amma ba zai iya zuwa banki ba, kuɗin suna da yawa ko ba su da yawa. Shi agent kuɗi ba su yin yawa a wajen agent. Ko nawa ne zai je ya shigar kuma zai sa maka, bayi da matsala. Account ɗin business ne, business account ne. Yana da abubuwa capacity da yawa wanda kai baka da shi account ɗinka, ko da current account ne kuwa. Magana na biyu, ta ya za mu samu kuɗi, ta ya za mu riƙa samun kuɗi? Tambayan nan gaskiya ni ma ban sani ba fa. Yanda ake samun kuɗi, ko dai ka je ka daure ka bi dare, ko ka bi rana, ko ka bi safe, ka yi ta jira, ka je nan, ka je nan, ka sa katinka a ATM machine wanda ka ga yana biya ka samu. Abun da mutane ke yi kenan. Gashi kuma katika ₦20,000 kawai suke cirewa. Idan bankin ka ne za ka iya cire 10,000, 20,000 lokaci ɗaya ka gama kenan sai kuma gobe. Idan ko ba bankin ka ba ne za ka cire 10,000 ne sannan ka ƙara cire 10,000, 20,000 kenan, shi ma ka gama sai gobe. To ta haka ta yaya za a yi ka samu kuɗin da za ka wadatar da mutane a matsayinka na agent? To sai dai za a riƙa ɗan samun na cefane. Sannan kuma akwai hanyoyi wanda A bidiyo na gaba zan yi bayani akan wayansu account da za ka iya buɗewa wanda za a iya baka ATM wanda zai iya cire ma kuɗi ko da nawa kake so. Yauwa. Sannan in ku ɗan tuna min, ina ganin sai menene? A cikin banki dai gaskiya ba za a baka kuɗi sabo ba, ba a fara ba. Suna bayarwa amma suna ba masu kuɗi ne. Yanda na fahimta, suna ba masu kuɗi ne ko wa'inda za su yi percentage, za su ba su naira kaza, su ba su kaza. Amma dai kai ordinary customer ko agent, ƙarya kake yi, ba kowane banki ba ne. Ga CBN ta fitar da wani policy wanda agent za su riƙa zuwa, akwai agent ɗin da aka zazzaɓa wanda za su riƙa yin cash swap. Su je da tsohon kuɗi a ba su sabo, su zo su riƙa raba wa mutane dubu goma goma. Wani ya kawo 10,000 shi a bashi, wanda ya kawo fiye da 10,000 a sa mai raguwan a cikin account a bashi 10,000 cash. CBN ta fito da wannan, amma kuma bankunan sun ƙi ansa. An tambayi bankuna me yasa har yanzu kun ƙi fara yin ma mutane wannan abun? Sun ƙi yin ma mutane bayani cikakke. Sun ƙi yin ma mutane bayani cikakke, ba mu san laifin waye ba. Shi yasa muke gane cewa wai laifin sama ne ko laifin ƙasa ne. Idan kuma ka bincike su, ba a ba su kuɗi da yawa a CBN. Dan wanda suke sawa a ATM card ne, a ATM machine ne kawai. To kaga ya ina matsalan take? Wayansu suna maganan cewa CBN suna ba manyan 'yan siyasa ne kuɗaɗen da aka yi sabo, an ba manyan 'yan siyasa ne. Wayansu sun maganan cewa a'a, bankuna ne in CBN ta ba su kuɗin sai su ba manyan 'yan siyasa ko kuma su ba manyan masu kuɗi su kawo su ba su percentage. To amma dai ni ban san ko ɗaya a ciki ba, already labari na ji. Saboda haka ni kuma abin da ban tabbatar ba bana ƙararwa, amma zan kawo labari kamar yadda na ji shi. Sannan magana irin na gaskiya, magana irin na gaskiya, mutane mu natsu sosai. Zan yi bayani akan ATM wanda za ka iya cire kuɗi ko da 500,000 ne. Amma kuma agent ne kawai yake da wannan account ɗin da ake buɗe mashi, wanda mutum zai iya biyo ni private ya tambaye ni. Zan yi bayani akan wannan insha Allahu ba da daɗewa ba, amma ba a wannan bidiyon ba, sai bidiyo na gaba. Wanda bai yi subscribing ba ya mana subscribing a YouTube channel ɗinmu, saboda akwai abubuwa da yawa da za mu fito da su. Sannan magana na kusan ƙarshe, aka ce wai laifin waye? Laifin Buhari ne ko laifin Emefiele CBN gwamna, ko laifin manajojin banki ne ko ma'aikatan banki, ko kuma laifin agents ne, ko laifin sauran ordinary peoples ne? To, na farko dai daga ƙasa ƙasa, mu talakawa muna da laifi. Lokacin da CBN gwamna ya sa wannan abin, ya kamata a ce mun bi tsari, mun bi yanda ya ce, ba mu tashi hankali ba. Ai ba a tashin hankali kamar yadda yi magana. Ku yi haƙuri, magana na ba dole ba ne ta muku daɗi ana. Maganan gaskiya, wata nawa aka bayar? Ya kamata duk wani wanda yake da kuɗi ya gama amfani da kuɗin shi, ya fitar da su ya kai banki. Amma ba mu fitar mun kai banki ba. Ba mu fitar da kuɗaɗen mu mun kai banki ba kwata-kwata. Muna ta jira, muna ganin kamar za a fasa ko za a yi me, za a yi me. To ya kamata kuma a ce mun fitar da kuɗaɗen mu mun kai banki. Yanzu kun ga laifin waye a nan gurin? Sai yanzu da aka zo aski ya zo gaban goshi aka ce ya fi zafi. Yanzu aski ya zo gaban goshi sai zagi, wannan su zagi Buhari, wannan su zagi Emefiele, wannan su zagi manajojin banki. Wannan ya kamata a ce in ɓera na da sata, in ɓera na da sata, daddawa na da wari. A wannan adadin kwanakin da aka bayar, ya kamata duk masu manyan kuɗi a ce sun riga sun kai banki sun ajiye. Eh, lallai akwai wannan tambayan. Eh, na gode da ka tuna min da ita. Lallai akwai ƙauyuka, karkara wa'inda ba banki, ba masu da network kwata-kwata. Akwai yanzu misali ni kaman jiya na je na tura ma wani kuɗi, na yi sayayya a wajen shi. Da na tura mai kuɗin, kuɗin ya fi minti nawa bai sauka ba. Application yana dubawa bai sauka ba, bai buɗe ba. Ba mu da ƙarfin network a Najeriya a ko'ina, kuma a bariki ne, ba wai a ƙauye ba ne fa, ba a ƙauyen ba ne na je. A bariki ne na yi wannan transfer ɗin. Kuɗin bai sauka ba. Ina jira. Yanzu a wannan Najeriyan da har yanzu ba a samar mana da network standard mai ƙarfi ba, Wai mu a nan ne za a yi maganan cashless policy? A nan ne za a yi maganan? Ya kamata dai a gyara. Mu ba mu ce kar a yi ba wannan abun, in mai kyau ne, mai kyau ne. To amma a samar da network, musamman a ƙauyuka ma. A ƙauyuka a samar da network. Kyau a ce kana tura kuɗi minti 1, saƙon 30 ya yawa, ka tura kawai an gani, a baka abunka ka tafi. Mutanen ƙauye wa'inda ma network service ma na kiran waya ba su da shi. To ya za su yi idan za su tura kuɗi? Ya za su yi idan an tura masu kuɗi? Ya za su yi? Ba yanda za su yi. Sai su dinga jira, a yi ta jira, ko kuma su fita su hau bishiya su yi meye sannan su ga alert. Muna ganin haka yayi. Maganan gaskiya, laifin talakawa ne, amma kuma laifin talakawa ɗan kaɗan ne. Laifin talakawa shine an ba su ƙa'ida da wa'adi, sun ƙi amfani da wa'adin. Sun ƙi amfani da shi su je su zuba kuɗi. Sun ƙi amfani da shi su je su kai kuɗin su banki. Waƴansu kuma ba su da account, sun ƙi buɗe account ɗin. Mafi yawanci waƴansu ma wallahi ba su da ko national ID card. Waƴansu ba su da BVN. Kuma yanzu BVN a ko'ina ana yi, ana yin national ID card. Za ka je a buɗe ma account ɗinka, ba ka da matsala. Laifinmu kenan. Kowa ya kamata a ce ya mallaki account, abin da ya sa ake irin waƴannan abubuwan. Sai laifin kuma su agents. Agents, kuna da laifi kuma fa. Saboda ku ne ya kamata ku riƙa wayar ma mutane kai akan su buɗe account. Ko ba don Allah ba, in suka buɗe account kun fi su kusa da banki. Ko da akwai banki a kusa da ku, banki basa aiki 24 hours. Yanzu ko a da ma lokacin da ba a yi wannan sabon kuɗin ba, za ka je banki za ka cire kuɗi ta ATM sau 10 za ka gan shi ba kuɗi a ciki. Ko su ce ba network, out of service. Amma ku za ku je ku anso kuɗi, ku san yadda za ku yi ku riƙa ba mutane. In transfer ne ma za ku yi wa mutane. Amma ba ku wayar da kansu ba akan su buɗe account. Sannan kuma yanzu ku riƙa cewa wai za ku rufe shagunan ku ranar Alhamis, yau kenan, ko gobe Juma'a za ku rufe shagunan ku, ba za ku ƙara ansan wani abu ba. Kuskure ne, bai kamata ba. Tunda kun san yadda za ku yi ku shigar da kuɗin aiku. Ko da biya za ku yi, ku biya ɗin ku shigar. Kun taimaki jama'a, kun taimaki kanku kuma kun ƙaru. Kowa ya ƙaru kenan. Sai magana na gaba, laifin manajojin banki. Ma'aikatan banki suna ma mutane wulaƙanci wani lokacin. Wani lokacin kuma gaskiya a yi masu uzuri, ayyuka ne yake masu yawa. Shi yasa za ka ga kaman suna ma ko in kula ko suna ma shan ƙanshi ko wulaƙanci wulaƙanci. A'a, ayyuka ne ke masu yawa, a yi masu uzuri wani lokacin. Wani kuma za ka ga haka aka halicce shi. Za ka ga shi zai ga ranshi a ɓace kawai ko da yaushe, amma kuma wallahi ba wai ɓacin rai yake nufi ba, ba wai rainin wayo ba ne, haka yake. Mu masu uzuri. Manajojin banki, an ce ana haɗa kai da ku. Ana ba manyan kwastomomi, manyan 'yan kasuwa, manyan manyan 'yan siyasa kuɗaɗen mu da ake ansowa daga CBN. Ana so a ba mu a yi swapping, a riƙa ba mu kuɗaɗen. An ce haɗa kai da ku ake yi ana ba su. Ban yadda ba da, amma yanzu na fara yadda, saboda ya kamata a ce wannan policy ɗin da CBN ta fitar da shi na cash swap ɗin nan, ya kamata a ce kowane agent naku kun wadata shi da shi. Kullum dai 500,000 da za ku ba shi wanda zai riƙa rarraba wa mutane. Amma kun ƙi bayarwa har yanzu. Tun yaushe aka fitar da wannan tsarin? Sai aikin tura wa mutane da shi kuke yi ta mail, ta message, groups ne, ta WhatsApp, ta ina ne. Amma kuma in an zo bankin ƙarya ne. Ni shaida ne a nan gurin. Kun ga zan iya yadda da wannan matsalar manajoji ne ko kuma matsalar ma'aikatan banki ne? Ya kamata ku yi kuma idan kuna saurare na, ya zama kun nemi mafita, kun gyara abun nan kafin CBN ta sawo ku a gaba. Don wallahi duk bankin da muka kai report akan cewa ba sa ba da wannan kuɗaɗen, ba sa yin wa'insu abubuwa da CBN ta fitar. Kuma kun sani, ku kuka da kanku. Yauwa, manya ne ba sa hukuntuwa, amma ai ku yara ne. Ba mu da ƙarfin da za mu kai ƙaran Emefiele mu ce gashi gashi gashi. Wa'inda ma suke da ƙarfin ba abin da suka isa su yi mashi. Amma ku kuma muna da ƙarfin da za mu kai ƙaran ku wajen shi. Saboda haka gaskiya a fito da kuɗi a ba agent, a ba 'yan kasuwa, a ba mutane, a riƙa ɗan harka.
Musamman mutanen ƙauye, a taimaka masu, a tausaya masu, a samar da network isasshe a gurare da dama da Allah. Sannan kun ji su ma nasu. Sai kuma magana Emefiele. Masu zagin Emefiele suna cewa laifin shi ne. A'a, ba laifin shi ba ne. Eh, Emefiele yana da laifi mana mu a wajen talakawa, tunda ya zo da tsarin da ba mu san da shi ba. Kuma masu zagin shi da masu zagin Baba Buhari, ina mai baku haƙuri, ku daina zagin su. Wani ilimi ne, in baka da ilimi akan abu to kar ka matsa a kai. Ban ce wai already suna da gaskiya tsumu-tsumu, ban ce ba su da gaskiya ba, amma in na ce ba su da gaskiya, me rashin gaskiyansu? Ban da ilimi a kai. Idan ce suna da gaskiya, me gaskiyansu? Maganan gaskiya dai akwai dai 'yan kurakurai ni a fahimta na. Duk da an yi wannan abun don a ƙwato kuɗaɗen da ke wajen mutane ne a cikin gari. To in dai da gaske haka ne, to ya kamata bayan wannan abun ranar 31 ga wata Emefiele ya fito ya ce to tunda kuɗaɗe sun dawo yanzu za a ci gaba da kashe su, irin yadda naira ɗarin mu har yanzu bata gama ɓacewa ba wanda aka canza lokacin Jonathan. Za a ci gaba da kashe su, ba wanda zai asaran kuɗin shi. Za a ci gaba da kashe kuɗaɗen nan insha Allahu. To lallai muna kira ga Emefiele ya fito da shi da Baba Buhari ranar 31 ga wata zuwa ranar 1 ga wata. Ba dole ba ne su ansa, za su iya ansawa, za su iya saƙo ya kai masu, za ta iya ya ƙi kai masu. To amma dai ko ma meye dai, muna kira gare su ranan su fito su ce wa mutane waɗanda suke da ragowar kuɗaɗe ba su yi asaransu ba, su ci gaba da kaiwa banki, za a ansa a canza musu da sababbin kuɗi. Abin da ya kamata gaskiya su yi mana kenan, saboda za mu ji daɗin hakan. Amma kuma kar ka ji ne wannan maganan wai ka ce wai a'a, bari in ɓoye 'yan ragowar kuɗaɗe na, ai ƙila za a ɗaga. Wallahi tallahi ba ruwana, kar kai ga laifina, kar kai kuka da ni, kai kuka da kanka, ka kai kuɗaɗen ka banki malam. Eh, malama, ki kai kuɗaɗen ki banki ke ma. Yawwa. Ko ba haka ba ne? To ba a so a taɓa manya, ba a koya mana taɓa manya ba, ko da ba su yi mana daidai ba za mu dai yi magana, amma ba wanda za ta ma so sa musu rai ba. Muna muku fatan alkhairi, muna ma kowa fatan alheri, muna fatan Allah ya sa wannan abu ya zama alkhairi a gare mu gabaki ɗaya 'yan Najeriya. Allah ya sa ya zama alkhairi a gare mu, kuma sai mun yi haƙuri dama in za a yi gyara sai an sha wuya. In za a yi gyara sai an sha wuya. Amma duk Allah duk annabi, musamman masu manyan shaguna da ƙananan shaguna na cikin anguwoyi, ku yi haƙuri ku ci gaba da karɓan kuɗi. Ai sai ranar 31 ga wata ne za a daina karɓa. Ranar 30 ga wata ku je ku kai kuɗaɗen ku banki. Idan kuka kai kuɗaɗen ku banki shikenan. Layi kuke jin tsoro? To kuma sai ku kulle shagunan naku. In kuka kulle shagunan naku, nawa za ku samu, meye riban ku a ciki? Mutane ku fito ku sassai kayan abinci wallahi, in ba haka ba za fa a ɗan yi yunwa fa. An ma fara. Jiya a garinmu biredi ko ƙarfe 9 na dare ina ga bai wuce ba. Biredi ya ƙare duk wajen masu shayi. Kuma wannan matsalan ne. Saboda haka mutane ku fito ku yi abin da ya dace. Shi dai Baba Buhari yana can yana hutawan shi, ba abin da ya dame shi, bai san ma halin da kuke ciki ba. An ce mana wai jaridan da ake kai mashi daban da wanda ake kawo mana, shi yasa baya sanin matsalolin talakawa. Amma labari na ji, ban sani ba fa. Amma dai ko ma menene dai, sun yi laifi gaskiya, saboda gaskiya ya kamata su bincika su gani kuɗi na zuwa hannun talakawa, musamman mutanen ƙauye, mutanen karkara, tunda ba su da account. Sannan kuma su yi abin da ya dace. Akwai tambayoyi masu nauyi ne, kuma amsa su zai yi min wahala ko da na sani. Amma dai ba a koya min taɓa manya ba ko shuwagabanni ko ka zage su ko ka yi wani abu, ba a koya min haka ba. Kuma ina fatan Allah kar ya bani ikon yin haka ko da yaushe ne kuwa. Ni dai ina ba 'yan uwana talakawa shawara, ku yi abubuwan da ya dace. Sannan zan yi bidiyo musamman akan abubuwan da ya za mu yi, musamman talakawa da masu POS. Zan yi bayani insha Allahu akan abubuwan da ya kamata mu yi.
In Allah ya yarda, wanda za mu samu sauƙi sosai, kuma wannan abun ba zai taɓa mu ba. Maganan gaskiya, wannan abun ni ba zai taɓa ni ba in Allah ya yarda. Kuma ba zai taɓa duk wani na kusa da ni ba, kuma ba zai taɓa wani mai bibiya na ba a shafukan sada zumunta. Insha Allahu ba zai taɓa shi ba in dai zai ɗauki shawara na. Kuma in Allah ya yarda wannan abun zai zama ma kowa alkhairi daga baya. Insha Allahu ku yi haƙuri, mu ta addu'a, mu mai da al'amuran mu wajen Allah. Buhari ko Emefiele ba su ba ne Allah, ba su isa su yi komai ba sai abin da zuciyansu ta ba su. In suka yi kuma ba zai yi tasiri ba sai abin da Allah ya tsara. Saboda haka ina ma kowa fatan alkhairi. Lokacin sallah ya yi, zan yi sallah. Insha Allahu zan zo da waɗansu abubuwa a YouTube channel ɗina, zan sassa su wayanda in Allah ya yarda za su amfanar da mu sosai, za su amfanar da mu sosai. Na gode, na gode. Naku Najibullahi Abubakar. Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. To kai cameraman, ya kamata a ce ka ɗan katse haka nan ko?